Lado ko? To muna roƙon Allah ta'ala wannan lado Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kullum fatan mu shine a ce ga wani aiki da kaiwa addini. Wanda wannan kamar da aka sani muna nan Second Gate ko a nan Suleja, jihar Naija, a nan babban birnin abin nan jihar Naija ko? Kasan na saba da Abuja, zan ce babban birnin tarayya Abuja. Ya yi haƙuri. To abin da za mu yi magana a gurguje, za mu yi magana ne akan ranar tambaya da kuma ranar hisabi, wanda duk abubuwa da ya kamata su shigo muna kyautata zaton za su shigo a ƙarƙashin wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin yi mana taimakonsa. Kamar yadda na ga wannan tamɓareren masallaci babba, to sai dai kash masallacin baya da kafet, ba shimfiɗa. Duk wanda yake jin wannan sauti nawa, Allah ya hore masa dama da iko, to ga wani masallaci a nan Second Gate Suleja, ga dai masallaci ya kai masallaci amma ba shimfiɗa. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan aikin rabonka ne, ka rugo ka yi shi, ka zo ka malalama wannan masallaci shimfiɗa, kai kuma Allah ya malalama gida aljanna. Ya Allah ta'ala ya sa wannan sauti namu ya kai ga waɗanda suke da ikon yin wannan taimako, kuma Allah ya ba da iko a samu a yi ainihin wannan taimako. To, ‘yan uwa, kafin mu ci gaba akwai abubuwa kamar guda biyu da zuwa uku da nake so zan yi magana a kansu, in ya so sai mu ci gaba kai tsaye insha Allah. Abu na farko shine wani abu da ya taso ba na so in manta shi, ina son ya shiga a cikin abubuwan da za mu faɗakarwa a kai. Duk wanda ya dubi ƙasan nan, muna fama da talauci da wahala da halin ƙaƙanikai. Wannan abu ne da baya ɓoyuwa. Akwai talauci, akwai wahala, akwai rashin tsaro da sauransu. An shiga halin ƙaƙanikai. Idan ka duba ƙasar nan ba ta da talauci ko ta ina, ƙasar ba talauci. Sai ka je ƙasashen duniya za ka san Najeriya Allah ya mata arziki, kwantaccen arziki kuma ta kowane gefe, arzikin al'umma. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya yawan matasa. Mu kaɗai ne muke da 78% na matasa. Da 72 muke, yanzu mun kai 78% na jama'an Najeriya matasa ne. Wannan alama ce ta arziki. Inda an san amfanin matasan, inda an san amfaninsu, za a yi amfani da su inda za su amfanar. Kamar na ga alarama ya gudu ya zauna bayan maimakon a sa mai kujera ya ba da gudunmuwa. Tunda na fara maganar matasa sai na turo alarama matashi ne kuma kila baya da mata, Allah ya aure mana da shi. To ƴan uwa, Najeriya Allah ya taimake mu, muna da yawan matasa. Na ɗaya kenan, muna da arziki, muna da komi da ya kamata a ce mun samu. Kamar ka yi tambaya, menene matsalar mu a Najeriya? Ya zauna hakan. Kamar ka yi tambaya, menene matsalar mu a Najeriya? Eh? Abu ɗaya ne Allah ya jarabci mutanen Najeriya da shi, shine jagoranci mummuna. Ina fata kun fahimce ni. Jagoranci me? Mummuna. Rashin kyakkyawan jagoranci, wannan shine matsalar ƙasar. Zan ba mu misali. Muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci, muna da sanatoci, muna da reps, muna da gwamnoni, duk ba wanda babu. Amma dubi halin da ƙasar take ciki, kuma ka dubi halin da al'umma suke a ciki. To bari in ba ku misali ɗaya sai in wuce. Akwai wata sanata mace daga jihar Kogi wadda aka yi ta rigima da ita a majalisa kwanan nan, Sanato Natasha, sunanta kenan ko? Natasha. Wannan Sanato Natasha, Allah ya saka mata da alkhairi. Mu idan ka yi abin kirki ba mu kallon addinin ka, Ko yankinka ko jinsinka, alherin da kai wa al'umma ka shine abin da ya dame mu. Ana ganewa? Ita wannan sanata Natasha ta tona wa sanatoci asiri. Ta wace hanya? Kuɗin da ake bata a majalisa, ta gina asibitoci da yawa, manya-manyan asibitoci da mata za su haihu. Ta gina secondary schools da yawa da kuɗin da ake bata. Ta yi titi, kai ka iya cewa ba wanda ya kai ta aiki. Ka je ka nemi bidiyon da aka tattara ayyukan da ta yi, sai ka tambayi sanatan yankinku ina kuɗin da aka bashi shi naku. Kun fahimce ni kuwa? Wannan sanata Natasha ta tona wa sanatoci asiri, ta tona wa reps asiri, kai har gwamnoni ta tona masu asiri. Abinda ta yi shine abinda al'umma suke buƙata. Da kowane sanata ya yi haka a yankinsa, mata ba za su yi kukan wurin haihuwa ba, domin yanzu ta biya wa mutanenta buƙata, ta yi wa mata clinic da yawa da za su haihu, ta yi sola, ba a magana sola, ta yi abubuwa na gaske na a zo a nuna. Bi ma'ana abin da ta yi abin a nuna ne. Shi yasa na ba ku aiki na ce ku je ku nemi bidiyo na abubuwan da ta yi, har ma ana tambayanta ya aka yi ta yi su, ina ta samu kuɗi ta yi, sai ta ce kuɗin da ake bata ne na constituency project. To tun da an bata, kai ma an baka, sai ta yi aiki kai ba kai ba, ina naka? Ya cinye go? Zai yi amansu. Ai karatunmu kenan na yau, ranar tambaya da ranar hisabi. An bashi. Ba a taɓa samun gwamnatin da aka samu kuɗi ba kamar gwamnatin Bola Tinubu, kuma ba a taɓa samun wanda ya kwankwaɗa wa gwamnoni kuɗi ba da sanatoci da reps a ba su kuɗi irin wannan gwamnatin. Da haka ku kira mutumin da kuka zaɓa ko a ina kuke, duk mai jin sauti na a Najeriya, ku gayyato mutumin da kuka zaɓa, kuna da haƙƙi ku zaunar da shi, ku ce kuɗin da ake baka me kake yi? Kada ku ji tsoro, matasa, kun yi karatu, kun yi digirori, kun yi boko, ba wanda zai buɗe muku idanu. Ku zama masu hankali, ba zagi. Ka zo ka kafe hoton ɗan majalisa ka zagai, ayya ka ɓata. Yanzu sai ya kai ka kotu ya ce ka zagai. Yanzu ya kau da mu daga kan abu mai muhimmanci. Amma ba zagi, ku kira taro a firamare a matsayin ku na waɗanda kuka zaɓai, ku haɗa kai da dattawanku da matasanku, ku ce kuna gayyatansa za ku yi taro da shi. Idan ya zo sai ku kafe kyamara, sai ku tambaye shi, ko ba haka ba, ya bayyana maku abin da ya yi muku don ya zama muku mai abin da za ku zaɓai gobe. Mace ce fa wannan wadda aka sha dakatar da ita, amma ta sharara aiki a waye, shi yasa kaga mutanen ta na son ta aiki. Ai ba banza ba, in ka juwa ne ba wace ce mai ba banza ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka muna yaba mata, muna tambayan sanatocin arewa, me kuka yi wa al'ummaku? Duk wani sanata da yake arewa muna tambaye ka me kai wa al'ummarka. Duk wani reps da yake arewa muna tambayarsa me kai wa al'ummarka. Tambaya ce. Yadda na tambaye ka ɗin nan, wallahi haka Allah zai tambaye ka. Eh? Yadda nake tambayan nan haka Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama, ya kai sanata, ya kai reps, ya kai mai mukami. Mu dawo kan gwamnoni. Duk wani gwamna a arewa da ya kasa yi wa al'ummarsa aiki, wallahi ƙarya yake yi. An ba su mugayen kuɗi daga federal government. Kuma nan gaba ma za mu riƙa kawo muku dalilai da takaddu da ke tabbatar da kuɗin da aka ba su. Ai mu ba jahilai ba ne. Kuma kar ka ɗauka wai irin waɗancan malaman ne da kake zuwa su ma addu'a a zaure. A'a, mu addu'a ɗaya za mu maka. In ka kyauta Allah ya kyauta maka, in baka kyauta ba Allah ya rusa ka. Iyakarta kenan. Ko ba haka ba? Gwamnoni, gwamnoni, kama tun daga gwamnan jihar Naija, tun da yanzu a Naija muke, da gwamnan Kaduna, Da gwamnan Nasarawa, da gwamnan Gombe, da na Bauchi, da na Filato, duk gwamnonin Arewa kakaf. Wallahi a dunkule kana iya cewa sun zalunci al'umma, sun cutar da wannan al'umma, sun tsoma al'umma cikin mummunan talaucin da ba buƙatarsa. Wallahi irin kuɗin da aka ba su, ka rasa me suke da kuɗin, ina suke kai su. Babu abin da za ka yi a duniya ka yi nasara a duniya da lahira irin taimakon al'umma. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Annabi ya ce mafi alherin mutane wanda yake amfanar da mutanensa. To muna tambayar gwamnonin Arewa, me kuka yi wa al'umma? Ni ba ni tare da matasan da za a fito ana zagi ko ana cin mutunci, a ni ban yarda da wannan ba. Amma a yi tambaya kuma a biyo hanyar da ta dace, a ƙalubalance su a ilmance, ina goyon bayan wannan, domin haƙƙinmu ne, kuma ba wanda zai sa mu sauka daga haƙƙinmu. Don haka sanatoci, reps, gwamnoni, ga tambaya gare ku. Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, gwamna ya za ka yi da haƙƙin jama'a? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, reps, ya za ka yi da kuɗin jama'a da aka baka? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, ya kai sanata, ya za ka yi da haƙƙin jama'ar da kake shugabanta? Ya za ka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alƙiyama duk wani shugaba zai tashi a ɗaure, a ɗaure, sai al'ummar da ya shugabanta sun ba da shaida cewa ya yi musu adalci, sai Allah ya ce a kwance shi. Yanzu don Allah, ciyaman na local government za a ce a kwance shi? Ta yiwu ma ba zaɓen ba ci yayi ba, da yawan su ma ba ci suke ba, naɗi ne. Ba ba haka ba? Annabi ya ce duk wanda ya shugabanci mutane ba su son shi, ko limanci ne, sallarsa ba ta wuce makogwaransa. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka wannan kuma baya hana mu yi wa gwamnoni adalci, da gwamnoni da masu shugabanci ta wani gefe. Me adalcin da za mu yi musu? Mun san cewa shugabanci ba zai taɓa zama irin na zamanin manzon Allah ba. Shugabancin Annabi ya wuce, babu kamarsa. Sai shugabancin Abubakar ya wuce, babu kamarsa. Na Umar ya zo ya wuce, ba a samu kamarsa ba a baya. Haka na Uthmanu, haka na Aliyu. Shine khilafatun nubuwa wanda aka yi shekara 30 da Annabi ya faɗa. Bayan su Annabi ya ce summa tasiru mulkan, abin zai koma mulki daga ni sai 'ya'yana. Ya koma ko bai koma ba? Ya koma. Don haka duk wanda yake sa rai a yi masa mulki irin na manzon Allah, tsakani ga Allah yana yaudarar kansa, musamman a ƙarƙashin tsarin demokaradiyya da za a ce maka mutum ya yi sata wai amma yana da kariya a nan duniya ne. Bari mu ɗan ƙara gaba mu ga zai samu kariyar. A nan duniya yana da kariya, amma in aka matsa gaba, ko ku tuɓe kariyar ko kada ku tuɓe ta, Allah ya tuɓe ta. Ana gane wannan ai? Abin ya fito, an fahimta? Ku yanzu da kuke rayuwa, kar ku kwatanta lokacinku da lokacin da ake a Madina. A wancan lokaci Madina gaba ɗaya gida ɗaya can ɗaya can ɗaya ne. Amma a yanzu fa iyakar Suleja kawai, kai iyakar Second Gate ɗin nan, wani ma kuna zama gari ɗaya baka san shi ba saboda yawa, bai san ka ba. Haka ne? Al'umma ta riga ta yi mai, ta yi yawa. Al'umma ta yi yawa. Don haka abin da ake zato da yanzu ba lalle ba ne a sami shi. Amma me, ana iya kwatanta adalci, don akwai ƙasashen da suka ninka mu yawa ninkin ba ninki. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan kana bibiya, akwai abin da ya taso ake ta magana a kai. Wata magana cewa wai wani yana yin addu'a ranar tashin alkiyama, wai kada Allah ya sa ya tashi a matsayin da zai nemi taimakon ko zai nemi ceton manzan Allah.
Kuma yana faɗin wannan magana ne da sunan sunna, da sunan tauhidi. Na farko dai ina kira ga mutane masu da'awa matasa, ku yi ƙoƙari ku rage zafin kai, ku fahimci suwa kuke wa da'awa, suwa kuke yi wa da'awa, ya mustawan fahimtar su. Ku yi wa mutane magana da abin da suka sani, da abin da za su fahimta. Idan ba haka ba za su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzon Allah. Saboda usulubin da ake fitowa ana faɗin wasu hadisai a yau, an samu waɗanda suke ƙaryata hadisan har ma suna zagin malaman da suka ruwaito hadisan, saboda yadda aka ba su abin a baibai. Ai tun da ana karanta hadisan, me yasa ba su tado hayaniya? Saboda hikima ta malaman baya wajen isar da saƙon da ke cikin me wannan hadisin. Amma yanzu an cire hikima. Yanzu don Allah ka zo ka ce wai kada Allah ya sa ka tashi a matsayin da za ka nemi ceton annabi. Wai me yasa mutane suke so sai sun yi wasa da sunan manzon Allah? Ba daidai ba ne. Mu muna roƙon Allah ya tashe mu ƙarƙashin ceton manzon Allah. Ai ceto kala-kala ne, ba ina so sai na yi bayanin ceto a nan ba, shine maudu'in mu ba. Akwai ash-shafa'atul uzma, ceto kala-kala ne, kuma gaba ɗaya hatta kafiri zai amfana da ceton manzon Allah. Annabi zai yi ceto cewa a zo a yi hisabi kowa ya san matsayinsa, wannan ba ceto ba ne? Akwai ceto iri-iri, malamai sun yi bayani, amma ka fito cikin mutanen da wani ko baki bai iya tadawa ba, ka ce mai wai kana fata kada Allah ya tashe ka a matsayin da sai ka nemi ceton manzon Allah. Don Allah wa zai fahimce ka a haka? Wannan karatun ba daidai ba ne, kuma mu ba mu tare da wannan karatun. Yawa alal aƙalli mu iliminmu bai kai can ba, iliminmu bai kai can ba, mu a hankali yanzu muka fara, ba malamai ba ne mu. Amma wanda yake wannan magana wallahi ba mu da shakka ba malami ba ne shi ma, wallahi al'azim ba malamin addini ba ne. Malinta ba haka take ba, ba daidai ba ne. Kuna janyo wa addini baƙin jini da zagi da cin mutunci fiye da yadda kuke janyo mutane zuwa ga fahimtarsa. Ba daidai ba ne. To wannan magana tana nan tana yawo. Wanda ya ji wannan magana cewa wai kada Allah ya tashe shi a matsayin da zai nemi ceton annabi, ya sani me wannan maganar ba da yawun Ahlus sunna yake ba, ra'ayinsa ne shi. Amma mu ra'ayinmu mun yarda da ceton manzon Allah, kuma mun yarda annabi zai yi ceto. Mu ba 'yan tatsi ne ba ne, mu ba 'yan kalakatu, mun yarda akwai ceto kuma annabi zai yi ceto. Akwai ma wasu bayi da za su yi ceto ba annabi ba, duk hadisai sun zo. A je a yi nazarin hadisan, a yi nazarin karatun, a fahimce shi a yadda yake. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, maganar da ake ta yawan yi cewa babu wata aya ko a kawo ayar da ta nuna a so annabi, shi ma an ta yi ko? Ire-iren wa'innan karatu, karatu ne na almajiran ilimi, ɗaliban ilimi, amma ba karatu ba ne na gama gari. Muna ganewa? Ba karatu ba ne na gama gari. Wani abun in ka faɗa wallahi sai dai a munana maka zato, a munana wa addini zato. Abin da yake gaskiya al'amari, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine iyakar son annabi. Iyakar son annabi, in ya hana ka bari, in ya ce a yi ka yi. Ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Annabi ya ce duk abin da na hana ku, ku nisace shi. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku ku yi, fa'atu minhu mastata'tu, ku yi abin nan iya iyawarku. Duk wanda kaga yana yawo yana zagaye gari yana kiɗa da sunan son annabi, shi ya san mun san ƙarya yake yi. Ƙwarai kuwa, yana yawo yana kiɗa yana zagaye gari da sunan son annabi, shi ya san mu mun san ƙarya yake yi. Don ba haka son annabi yake ba. Son annabi Shine ka bi sunnarsa, ba ka saba wa Allah ba. Allah ya hana kiɗa, kai ka zo kana kiɗa kana disco. Allah ya hana cakuɗe da 'yan mata da samari, ka zo kana cakuɗuwa da 'yan mata maza da mata. Ko Allah bai hana ba? Allah ya hana mata yin fita irin ta jahiliya, ka fito da mata suna fita irin ta jahiliya. Ko ba Allah ya hana ba? To bai yi wa ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Hadha li amri fil qiyas badi'u, walau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana saba wa Allah, kana cika baki cewa kai masoyin Allah ne. Da da gaske kake son Allah, ai masoyi yana biyayya ne gawa ga masoyinsa. Don haka idan ana neman Muhammadawa na gaskiya, mu ne Ahlus sunna. Muhammadawa na gaskiya, masu tsayawa a inda annabi ya tsaya, masu yin kira a tsaya inda annabi ya tsaya. Duk abin da annabi bai yi ba dukkansa a bassa. Duk abin da annabi ya aikata to mu yi ƙoƙarinmu mu aikata iya iyawanmu. Don haka ma sunanmu Muhammadawa. In ka kira mu 'yan izala ba kai laifi ba, don 'yan izala ne mu. Idan ka kira mu wahabiyawa ba kai laifi ba, wahabiyawan ne mu. Duk abin da ka so ka kira mu ahalus sunna mu ne. Kai in ma baka gane ba, ce jikokin gumi, jikokin gumi mu ne, ko ba haka ba? Dukka faɗa, amma ba za mu lamunta ba a ce wasu maganganu su fito a ɓangaren mu waɗanda ba haka ya kamata a faɗe su ba. Don mu ahalus sunna fa ba ma yin mujamala, ba ma yin wani kara wai dan namu yayi ba daidai ba mu goya masa baya. A'a, in yayi daidai muna tare da shi, in ya saba ba mu tare da shi. Jama'a muna ganewa? Don haka mu a matsayinmu na Muhammadawa na gaskiya, ba Muhammadawan kiɗi ba. Kasa akwai 'yan kiɗi wacce su ne Muhammadawa ma kiɗi ne gaban su, mu ba wannan muke ba. Muhammadawa na gaskiya to muna nan akan abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya koyar. Idan wani ya yi wata magana da ta saba, ba mu tare da shi akan maganarsa, muna tare da abin da yake daidai. Allah ya ɗora mu akan daidai. A gurguje, yawmul musa'ala wal muhasaba, ranar tambaya kuma ranar hisabi. Ranar me? Tambaya. Kar ka ɗauka wannan karatun da gwamnoni za a yi ko da shugabanni, a'a, ka kalli kanka. Muna ganewa? Da kai zan yi magana yanzu, da kaina nake. Ya za a yi ni da kai mu tsallake? Shi mutum kamar yadda aka sani, lan yutraka hamalan, ba za a taɓa ƙyale shi kara zube ba. Fala yuhasab, ya amalu fala yuhasab, ya abin da ya ga dama ba tare da an mai hisabi ba. Wala yu'aqab, ya ta aikata abin da ya ga dama, wa yufsidu, yana barna ba tare da an masa ukuba ba. Idan da za a yi haka, ai duniyar babu hikimar yin mu ma, ko ba haka ba? Yanzu a duniyar nan akwai wanda ya kashe wani, shikenan sai a je lahira Allah ya ƙyale shi. Akwai wanda ya kwashe dukiyar al'umma, sai a je lahira Allah ya ƙyale shi. Zai yiwu? Kaga ba hikima. Hikimar ita ce Allah ya hukunta wanda ya yi laifi. Wannan shine hikima ta Allah. Jama'a muna ganewa? Hikima ta Allah kenan. Idan mutum ya saba, Allah ya saba masa, ya hukunta shi. Idan mutum ya yi daidai, Allah ta'ala ya ainihin ba shi lada. Akwai littafi ƙarami da kuke karantawa yara a Islamiyya, wani ɗan ƙarami kamar ko a durusul awwaliya ne ɗalibai, ai kuna kowa ya yi shi, wani ɗan ƙaramin littafi a durusul awwaliya ko? A cikinsa ya yi magana ya ce ma huwa al-yawmul akhir a yawmul qiyama ko? Cewa na ataqidu annahu ya'ti yawmun, muna kudurta a zuciyarmu cewa wata rana za ta zo, yuqalu lahu, ana ce ma ranan yawmul akhir, rana ta ƙarshe, aw yawmul qiyama, ko ranar tsayuwa. An gane maganarsa? Mu Ahlus sunna mun yadda na ataqidu Annahu ya'ti yawmun, muna kudurta cewa wata rana za ta zo, ana cewa ranar yawmul akhir aw yawmul qiyama, ko ranar ƙarshe ko ranar tsayuwa. Me zai faru? Tafna fihi duniya, duniya za ta ƙare, wa tantahi hadhihi haya, wannan rayuwar za ta ƙare. Don haka nan za a tattaro mutane gaba ɗaya, limujazati kulli insanin ala amalihi, don aiwa kowane mutum hisabi akan aikinsa, wa iskanihi aljanna, idan an mai hisabi sai a kai shi aljanna a zaunar da shi, awin nar, ko a kai shi wuta a zaunar da shi. Don haka ya kai dan uwa, a lokacin da kake saurare na a yanzu, ina maka magana ne akan cewa Allah ba zai ƙyale ka ba akan aikinka na ƙwarai, zai ma hisabi. Allah ba zai ƙyale ka ba akan aikinka mummuna, sai ya ma hisabi. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba ranar lahira, sai ya sa ka aljanna. Allah ba zai ƙyale ka ba ranar lahira, sai ya sa ka wuta. Dole ne za a yi ɗaya, wane ka zaɓa? Allah ta'ala ya ce a yahsabul insanu
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Akwai ɗayan, a yahsabul insanu an yutraka sudan.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Shin
ألم يك نطفة من مني يمنى.
barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce a yahsabul insanu an yutraka sudan. Mutum yana zato ne za mu ƙyale shi haka kawai, haka kawai, sudan zai yiwu? Allah ya ce ba haka ba ne. To kaji wannan kamar ka ce tambaya akai, sai Allah ya ba da amsa da kansa a inda yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينه وبينه أمدا بعيدا.
Law anna bainaha wa bainahu,
لو أن بينها وبينه عمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
sai ya ce wa ila Allahil masir. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. A ranar da kowane mutum zai samu abin da ya aikata na alkhairi a halarce. Muna ganewa? Duk abin da ka yi, masallaci da ka gina, makaranta da ka gina, sallolinka da ka yi, azumin da ka yi, hajjin da ka yi, sadakar da ka yi, zumunci, ma amilat, kowace rai ranar tashin alkiyama za ta samu ma amilat min khairin muhdaran. Allah ya halarto da abin da wannan rai ta aikata, gashi a ajiye, a ce duk wannan kaya wani aikinka ne za a auna a ma'auninka. Ai kaga sai farin ciki ko? Duk kaga aikinka na alheri, wa'azi da kaje, karatun magariba, duk abin da ka sani. Wa ma amilat min su'in, duk wani abu da rai ta aikata mummuna za ta gan shi jibge a ranar lahira. Wani yana fitowa daga kabari zai ga ladarsa da zunubinsa kamar jaka, sai ya ɗauka ya kai a auna mashi, shikenan, ga ladarsa ga zunubinsa. Wani in ya fito zai tadda zunubinsa ya kai girman masallacin nan, ya tsula tsiya a duniya, ya yi yadda ya ga dama, ya zagi mutane, ya yi zaman teburin mai shayi, ya yi gulma, ya ci haƙƙin mutane, ya ce wani ɗan luwaɗi ne, ya kira wani ɗan ta'adda, ya ci mutuncin wane, ya taɓa darajar wane, waccan ma bai batta ba, wane ma. Ranar lahira zunubai su taru gare shi, yana fitowa kabari sai ga zunubinsa kamar girman masallacin nan misali. Ba zai iya ɗauka ba, sai dai ya hau kai ya zauna. Kaga idan ka wuce sai me? Ko ba haka ba? Idan ka ji ana wane ya ɓaro ta, a'a, idan kana so ka ga wanda ya ɓaro ta, ka bari a je lahira. Idan kana son ganin wanda ya ɓaro ta, ka bari a isa lahira, nan ne za ka ga wanda ya ɓaro ta na gaske. A inda za ka ga mutum bai iya ɗaukar zunubin sai kai a auna mai, abin ya fi ƙarfin ɗauka.
Abinda Bahaushe ke cewa ya sha tafi ƙarfin cikinsa, sai a ce wane ya ɓaro ta. To a lahira ne ake ɓaro ta. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa ma amilat min su'in, abinda mutum ya aikata mummuna gashi jibge, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mutum yana burin ina ma a samu tsawon zamani, wato tsawon masafa tsakaninsa da abin da ya aikata, a ce yana nesa, ina ma da a nesa tashi da zunubansa. Yana neman a yi haka inda zai yiwu. To kaji shine Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Ahsahu Allah. Barakallahu fi. A nan duniya ta yiwu ka manta, yanzu da za a zaunar da kai ayyukan da kai na alkhairi ma baka iya lissafo su, wasu ka manta, ko ba haka bane? Daga lokacin da kake aikin alkhairi akwai abin da kai na alkhairi da yawa ka manta, hakanan kuma akwai abin da kai na sharri ka manta. Shine Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tashi mutane gaba ɗayansu, kowa yana gurin, ba wanda bai nan, taro ne da ba excuse sai ka halarta. Fayunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labarin abin da suka aikata. Wane ranan kaza ga watan kaza lokaci kaza ka shiga lungu kaza ka tsula tsiya, wane rana kaza ga watan kaza ka shiga gidan wane ka kashe shi, lokaci kaza ga watan kaza ka je gidan wane ka mai sata, lokaci kaza daidai lokaci kaza ka yi abu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, a lissafa mashi. Fayunabbi'uhumullahu bima amilu. Allah ta'ala zai ba su labarin abin da suka aikata. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Su sun manta shi, amma Allah ya ƙididdige shi, Allah ya iyakance shi, ya taskace musu shi duk abin da suka yi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Babu wani bawa da zai wuce gaban Allah ranar tashin alkiyama sai an mai tambaya guda huɗu. Tambaya nawa? Tambaya guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi fi ma afnahu. Rayuwar nan taka akan me ka karar da ita? A tashi za a yi wa'azi a masallaci a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mutum kamar shine shaitan din sai tashi fita. Don kana jin haushin mai wa'azi, abinda zai faɗa saƙonsa ne ko na Allah? To zauna ka saurara, rabu da wannan matsalar ka ne kai da shi, ka daina jin haushin shi din mana, ai da ka kyauta. In kuma baka daina, ci gaba da jin haushinsa, amma mai saƙon ya fi ƙarfin ka ji haushinsa shine Allah, ko ba haka ba? Yawwa, to kaji za a tambayi mutum an umrihi, shekarar ka 30, awa 24 kwana ɗaya, kwana nawa ne cikin shekara ɗaya? 24 hours. Allah zai kalli awa 24, ka zubar da 7 kana bacci ko 8, ka zubar da awa 2 a banza a teburin mai shayi kana gardamar siyasa, wane yayi wane bai yi ba, ko kana gardamar ƙwallo, Messi da Ronaldo da Maradona da ire-irensu a banza a wofi. Ka ɓata awa 1 a TikTok. Abinda kake kallo ba wa'azin malamai bane, shegantaka ce. Ka ɓata an umrihi, rayuwarka gaba ɗaya Allah zai tambaye ka akan me ka ƙara da rayuwar, akan me? Zuwa gidan dambe, a to mu je ga fili ga mai doki, zuwa gidan ƙwallo, me kai? Noma kake yi, madalla da kai. Kiwo kake yi, madalla da kai. Neman ilimi kake yi, madalla da kai. Me kake yi na alkhairi? Wani magabaci ya ce kada a same ka a rayuwarka sai kana kan abubuwa guda biyu, ko dai kana kan ibadar Ubangiji da ya halice ka, ko neman wani abu da zai taimaki rayuwarka don ka tsayu ka bauta wa Allah. Shi yasa waɗanda suka san ƙimar rayuwarsu sun tafi. Da gaske ne, ɗaya daga cikin magabata yake cewa Shekara 40 ba a taɓa yin iƙama baya cikin masallaci ba. Shekara 40 ba a taɓa yin iƙama yana waje ba, sai dai a yi iƙama yana ciki, domin shi yake jiran sallah ba ita take jiran shi ba. Saboda shi sallar ya zo ya fahimci wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu, ya gane abin da Allah ke nufi. Mu ba mu fahimci addini ba, kuma mun ƙi mu yadda ba mu gane addini ba, ba mu gane ba. Ɗaya daga cikin magabata shekararsa 20 yana sallar asuba da alwalar isha'i, ba bacci ya kawo shi duniya ba. Shekara 20 yana sallar asuba da alwalar isha'i. Mu mu samu ma mu so mu samu jam'in. Idan kana son jin waɗannan bayanai ka fahimce su, bari in ba ku littafi sai mu ci. Ka karanta littafin Safahatun min Sabril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na Abdul Fattah Abu Ghudda. Safahatun min Sabril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil. Wani ne ya tambayi ɗaya daga cikin magabata cewa ɗalibi ya san hadisai guda 30,000 a kira shi malami, sai malamin ya banza da shi ya ci gaba da karantarwa. Ya san hadisi guda 30,000 a kira shi malami, sai kawai ci gaba da karatunsa. Ya ce gabata malam, wanda ya san hadisi 60,000 a kira shi malami, bai ce mai ƙala ba. Ya ce wanda ya san hadisi 100,000 a kira shi malami, ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai ya ɗan san wani abu. Shi yasa masu ilimi ba ka ganin gardama cikinsu, masu ilimi daban, 'yan gardama daban. Shi yasa annabi ya ce man ta'allama li arba'in, wanda ya karatu dan abu huɗu, a dakalahu Allahu nara, Allah zai shigar da shi wuta. Daga ciki wanda ya karatu liyu mariya bihi sufaha, ya yi karatu ne don ya janyo hankalin wawaye, wanda mafi yawa a yanzu matasa akan wannan suke. Ana ganewa? Wallahi na sha jin matasa a midiya wai a kafa wa mutum kyamara yana karatu, bakin ma bai iya ja ba, amma bai jin kunya. Abun kunya yake yi amma bai jin kunya don bai santa ba. Jama'a muna ganewa? Yaro ne bai to ina je karatu? Shi ne tambaya. Yara yanzu ba su iya haƙuri, ba su tafasa ba suke ƙonewa. Ɗan ƙaramin yaro, ana ganewa ai, sai ya zo ya ta tada muku ƙura, yana tada hankali, yau ya tada ƙura ku samu ku dan kakkaɓe ta mutu, gobe ya sake tada sabuwar ƙura. Ko ba haka ba? Mafi yawan yaran ba su da malami, intanet ne malaminsu. Allah ya ji kan magabatanmu. Wani magabaci ya ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadillu an as-sirat al-mustaqim wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi saqimi. Wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin, duk wanda ya ɗauko ilimin sa ba daga malami ba, daga intanet ko daga littafi kawai kai tsaye, yadillu an as-sirat al-mustaqim, zai bace daga hanyar Allah. Wa kam min aiban abin da wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa ake samu wanda ke aibata magana mai kyau ya fito ya ta aibata ta, wa afatuhu ciwon sa min alfahmi saqimi. Ba kwanan aka yi ta gardama ba, wai me zai sa a je gidan Ɗahir Bauchi a yi ta'aziyya, ya zama rigima tsakaninmu. Ba kwanan aka yi ba. Ai malamai sun tattauna akan wannan, ai magana ce ta ilimi, malamai sun yi magana. Zuwa a ce ko mutum ba musulmi ba ne, makwabcinka ne, ko za ka iya zuwa ka ce wani shi an mara shi, to Allah ya ba da haƙuri. Ai magana ce, Allah ya ba da mai haƙuri. Yana daga cikin kyakkyawan mai mu'amala. Ba ba Yahude ba ne wanda suke cutar da annabi, ɗansa ba ya da lafiya, annabi ya je gaido shi. Dalilin zuwan annabi gaido wannan ɗan ba Yahude, annabi ya ceto imaninsa ya mutu musulmi. Waye bai san wannan ba? Yau ko da misali ba ɗariƙa kake yi ba, don ka je ka ce jama'a Allah ya ji ƙarai, wannan sai ya zama wani abu. Sai ka je ka ce mutum Allah ya ba da haƙuri, iyakarta. Ai ba kai za ka sa Allah ya ji ƙanshi ba, ba abin da za ka yi, kai iyaka kana yin abu ne wanda kake yin kyakkyawar mu'amala da mutum. Jama'a muna gane wannan ai.
Yadda muke ɗaukar abubuwa da zafi, abin yana yin yawa. Ni a fahimta ta, fahimta ce, haka na fahimta. Zuwa a ce wa mutane ashe an maku rashi, Allah ya ba da haƙuri, bai zama laifi ba. Jama'a, muna gane wannan? Iyakata. Musamman ma za ka samu munasabat da dama, an yi mana rashi, sun zo sun ce Allah ya ba da mai, ya ba da haƙuri, shikenan. Kowa hisabinsa yana wurin Allah, shikenan kawai. Amma yadda muke yi, akwai buƙatar mu kiyaye wasu abubuwa. Allah ya gyara zuciyarmu. Za a tambayi mutum game da rayuwarsa akan me ya ƙarar da ita, wa an shababihi, za a tambayi mutum akan samartakarsa. Kaga rayuwa ai samartaka ta shiga. Yanzu wannan an yi takasisi ne bayan am, ko ba haka ba? To za a tambayi mutum an shababi, idan babu lokaci mai haɗari kuma mai amfani irin lokacin samartaka. Wallahi da zan samu yanzu Allah ya maida ni ɗan shekara 18, wallahi zan so. Ana ganewa? Saboda yanzu na riga na gane ba washe ce ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Lokacin da ya kamata in yi karatu addini ban yi ba, na zamani ban yi ba, kuɗi ban nema ba, kawai na taso saka kaka. Yanzu kuma na riga na yi fargar jaji ake cewa ko, yanzu na farka, na riga na rena kaina, na gane abin da ya dace in yi, wallahi ban yi shi ba. Da zan samu Allah ya maida ni baya a zuƙe ni in koma ɗan shekara 18, in ɗan faro ko daga nan ne, to da abin da zan yi ba irin abin da na yi ba, zan canja, zan yi abin kirki in Allah ya yarda. Amma in ta riga me, ta riga ta kwaɓe mana. Eh, hanya ce na bi na taka kaya. Ina gaya muku matasa, kar ku taka kaya da na taka, kar ku bari ku taso iri na ba ku yi karatu ba. Wallahi ku je ku yi karatu, musamman ma ku da yanzu Allah ya sauƙaƙa ilimi. Muna karatu typewriter ne, typewriter shi ake zuwa a yi abu. Akwai inda nake zuwa wani guri ina karatu, wani maktaba ne, maktaba me za a ce da Hausa? Library ne kawai, ɗakin karatu, library. Ina zuwa wani lokaci ina tsaye ke budewa tun 8 nakan kai 10 dare wani lokaci, ya danganta da abin da zan iya yi. Littafai ne daban da kuɗin sayan su sun fi ƙarfi na, mujalladi 30, 20 da sauransu. A lokacin babu abin photocopy, duk abin da na gani ina buƙata littafin sai dai in zauna in rubuce shi. Yanzu haka ne ga ya wayarka. A haka muke rubutowa, mu zo a yi nazari, gobe kuma ka je ka rubuto wani. Yara za su iya wannan yanzu mafiya yawa? Ana ganewa? Yanzu yaro wai ana bashi kuɗin boko, wai babanka yana baka kuɗin mashin ka je makaranta, kana ba za ka ba. To kar ka je, jikinka zai gaya ma nan gaba, gadi za ka yi ko bara, a wulakance za ka mutu. A to ba za ga ma gaskiya ba? Wanda bai karatu ba ganin shi a wulakance. Wanda ka gani a cikin nan dakari, ai ilimi yasa haka. Wanda ka gani a gate fa, a wallahi hada jahilci. A kwaran gaskiya, ita gaskiya guda ɗaya ce, ba dai daɗi amma sunanta kenan. Ni kuma matsala ta kawai gaskiya kawai, inda haka take kawai a yi haƙuri a karɓa. Ilimi wasa ne? Ka taɓa ganin inda jahilci yawa mai shi amfani? Yaran yanzu ba su san karatu. Ina ma yara wannan maganan wani lokaci. Akwai shekarun da inda ka san Kaduna, ka san Kawo, Sabon Kawo, Rafin Guza. To daga Rafin Guza nake zuwa NDA da ka sani a ƙasa. A ƙasa karatun boko, kuma a tashin koma a ƙasa cikin rana karatun boko. Kuma ni Allah bai sa na taɓa samun kuɗi da boko ba, ka ji wani ikon Allah. Ni ban samu kuɗi da boko ba. Amma karatun da nan ya amfane ni, eh, na taimaki addini na da shi, na kare kaina inda za a ɗan cuce ni, ni ma na ɗan kare kaina. Bai mun rana ba? Ilimi duk inda ka same shi sai ya amfane ka, ko baka samu kuɗi da shi ba. Za a tambaye ku akan samartakarka, akan me ka karar. Ƴan ƙwallon ma, duk wanda yake tashan ƙwallo, wanda yake burge ka, ka ba shi shekara 10 zuwa 15, za ga an fara ajiye shi a benci. Yanzu wani ake yayi. An daina yayin irin su Maradona, su Pele, kila ma su mutu. Yawa, an daina yayin su. Yanzu wasu ne.
A lokacinsu wasu sun ɓata lokaci, wai a nan Najeriya mutum zai biya jirgi ya tafi kallon ƙwallo ƙasar waje saboda taɓewa. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Za a tambaye ka mutum an shababihi fi ma afnahu. E, za a tambaye shi wato fi ma ablahu wa an ilmihi, za a tambaye ka game da ilimin ka mai kai da shi. Matasa, ɗaliban karatu, ana neman ilimi ne don a yi aiki da shi, ba ana neman ilimi ba ne don a yi gardama. Kun gane karatun kun fasara? Ana neman ilimi ne don a yi aiki da shi. Mafi yawan iliminmu yanzu ba ma aiki da shi, a'a, iya na gardama muke fitowa da shi. In kana so ka ji ilimi shine gardama ta taso, haramun ne, halalun ne, ai an ce to gardama a nan muke. Wa an malihi, za a tambayi mutum akan kuɗaɗensa, dukiya, kuɗi masu daɗi. Za a tambaye ka kan kuɗinka, min aina tasabahu, ina ka samu kuɗinka? Eh, daga ina ka samo kuɗinka? Allah zai tambaye ka. Wa fima anfaqa, idan ka tsallake duk an duba kuɗin kakaf, kwandala kwandala, sisi sisi na halal ne ka tsallake, sai a dawo sabon lale, yaya ka kashe? Ba duk abin da kake son siya Allah yake so ka siya ba. Shi yasa ya ce maka wala tubazir tabzir. Allah ya ce kada ka yi almubazzaranci. Kana da riguna wadace, ka ƙara ɗinka riga, wannan almubazzaranci ne. Kana da abinci wadace, ko ka ƙoshi ka sake cin abinci, almubazzaranci ne. Ko ka zubar da abu yana da amfani, almubazzaranci ne. Ko ka yi abin da ba buƙatarsa. Ba duk yadda kake son kashe kuɗi za ka kashe ba, bare kuma ka samu kuɗi ka je ka sai taba. Da wanda ya sai taba ya sha, da wanda ya kunna wa 1000 wuta, da wanda ya sai taba ya sha, wanda ya sai taba ya fi wanda ya ƙona 1000 zunubi. Na ji ba ku bance ni ba. Mutum biyu ne, wannan ya sai sigarin 1000 ya banka mata wuta ya zuƙe ta, shi kuma wannan ya ɗauki naira dubunsa ɗaya banka mata wuta ta ƙone. Duka sun saba wa Allah, sun yi almubazzaranci, kowa ya yi haramun. Amma wanda ya sha taban nan ya fi laifi a wurin Allah. Ta yaya? Shi wannan ya ƙona kuɗin amma bai cutar da lafiyarsa ba. Shi kuma wancan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku halaka. Wanda ya yi wannan sigarin ya ce the Federal Ministry of Health warns you that tobacco smoking is dangerous to health. Wani wuri ya ce is liable to die young. Shi kai mahaukaci ne? Ko ba haka ba? Ya za a yi mutum ya ce maka za ka mutu kuma ka ɗauka ka sha bayan an ce za a mutu? Akwai hankali? Ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Wani ya yi rubutu cewa sama da ciwo 50 da taba ke sawa. Ba likita ba ne ni, kawai abin da nake gaya maka a mahangar ƙur'ani ne, ka shiga uku. Kawai karatu na kenan, in ka gane ni gaba. In dai kana shan taba a mahanga alƙur'ani ka shiga uku. A lahira kana da ƙalubale, Allah zai ce maka ni'imar da ne maka na baka kuɗi ko na ce ka yi, a'a. Shine karatun kawai. In ka gane wannan, sauran ciwon da zai kama ka guda 50 da suka faɗa, in kana shan sigari nemi likita ku ƙaro ta. Kowa da wurinsa, wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ko ba haka ba? Ya ce kowa da wurinsa. To likita, yanzu ni na gama karatu na, kai kuma sai kai naka. Yana da kyau likitoci su riƙa fitowa suna gaya wa mutane. Ilimin likitancinka zai iya kai ka aljanna, ka riƙa faɗakar da jama'a, kana samun lada. Duk da akwai masu taurin kai. ‘Yan uwa, za a tambayi mutum akan rayuwar shi, akan me ya kare ta. Amma mutum ya zo ya kare rayuwarsa fil asami, wurin zunubi, jahilci, wasa, wargi, wauta, hayaniya da mutu'a, jin daɗi kenan, da tafiye-tafiyen banza, wato tafiye-tafiyen rihlat, je kanan shiga nan. Yanzu lokacin Kirsimeti ake fuskanta ko? Wani ya tanadi kuɗi zai je yawon banza, ya haɗe da arnaku ai ta shirme. Ya tanadi kuɗi, wai lokaci ne na hutu a duniya. Ai lalle baka san duniya ba. Wato ba mutumin da yake babban jahili irin wanda ya jahilci haɗarin da ke gaban shi. Babban jahili Wanda ya jahilci abin da ke jiransa a kabari har yana da lokacin wasa. Shi yasa magabatanmu malam sun fahimci Allah. Ka ɗauki Abu Dardai. Abu Darda ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah, neman auren ɗiyarsa fa aka zo. Ɗan gidan sarkin musulmi yake santa lokacin, mu ne super power. Gidan mulki na lokacin aka zo neman auren ɗiyarsa Darda'u. Ya ce a gaya wa sarkin musulmi Darda'u ba za ta rayu a gidan shi ba, bi ma'ana auren ba za a yi ba. Wani almajiri ya zo ya ɗauki auren ya bashi, aka ce ya Abu Darda, ga inda yarinya za ta zauna cikin ni'ima da daɗi. Yake tambayan mai tambaya, ya ce me ya zatonka idan ɗiyata Darda'u ta shiga wancan gidan, gidan 'yan duniya? Musulmai ne fa, su ma ɗaliban annabi ne, gida ne na Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, ɗaya daga cikin masu rubutun wahayi, ka kusan gidan addini ne, duk da dai akwai mulki. Ya ce wara'aha khadamun wa hashamun wa tubulu tudaqqu baina yadayha. A bayanta akwai ma'aikata da masu mata aiki da masu mata shara, ana mata kiɗi, abin da ake wa sarakuna da busa. Aina yusbihu imanuha, ina labarin imanin ta wannan rana? Ya ce bai kai ɗiye shi gidan da imaninta zai baya, bayan ya riga ya kafa ta a imanin gaske wanda baya shakin. Abu Darda'i wanda wani ɗan gulma ya je gidansa, ya kalli gidan, ya kalli gidan, ba komi, sai mai gidan zaune, amma gidan ba komi, ba gado, ba katifa, ba daɗi, saboda ɗan gulma ne, bai san ya gani ya bari bai ce aina mata uku. Abu Darda, ina ga gidan ba komi, ina kayan gida su gado da katifa da kujeru da kaza? Sai ya ce fi baitina hunaka, yana can ɗaya gidanmu da muke ginawa, da yake magulmaci akwai tambaya, ya matsa ya ce a ina kake gina gidan? Ya ce lahira. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk abin da muka jinjina muka ga yana da amfani can muke aika shi. Kaga wannan ya fahimci Allah, ya fahimci abin da ke gaban shi. Kai Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa kowa da ka gani mun kare rayuwarmu ne a wajen neman kuɗi, tara dukiya, siyasa, neman shahara, in zama kaza, ni so haka dai, musamman da yin abubuwa da suka shafi social media. Allah ta'ala ce wala tus'alunna yawmal qiyamati amma kuntum ta'malun. Da sannu Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama game da abin da kuke aikatawa. Allah zai tambaye ku duk abin da ka san ana yi, Allah ba zai bari ba. Wai dan musulmi ne yake zuwa ya siyo abin ba da tsoro, ya zo yana fasa shi cikin mutane, mutane na bacci, tush, sai wani ya sake cewa tush, wani ya sake cewa tush. Ba haka ake ba? ‘Ya'yan musulmi ga karatu nan kusa cikin ahalari, wa takhwifihi fi ghairi haqqin shari'i, da tsorata musulmi ba da wani haƙƙi ba na shari'a. Ni yanzu da na ji tush a nan za ku riga ni fita ne? A ai akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na shari'a. Tsoro na ɗabi'a, a baka tsoro ka tsorata, wannan is normal, tsoro ne na ɗabi'a. Tsoron da ba a so shine ga kafirai sun fito rushe addinin Allah, mu ma mun fito, ka ji tsoro ka gudu. To wannan tsoron in ka gudu aka kashe ka a haka wuta Kano ba kai tsaye ba hisabi sai wuta. Faqad ba bi ghadabin min Allah. Wannan aka hana. Amma ka gaba ka gane ba ka san inda za ka yi, wannan ai alama ce ma ta wayewa. Ana ganewa? Allah ya gyara zuciyar mu. Allah ya ce ranar tashin alkiyama zai tambaye ku akan abin da kuke aikatawa. Allah ya ce wa wudiya alkitabu fatara almujrimina.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Jama'a, magana ta kare nan. Wa wudiya alkitabu, Allah zai sa a shimfiɗa littafi, littafin da yake ɗauke da abin da na aikata mai kyau da mara kyau. Fataral mujrimina mushfikina mimma fihi, sai kaga mutanen banza suna jin tsoron kada a buɗe, a buɗe ko kada a buɗe, suna tsoron kada a buɗe. Mushfikina mimma fihi wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, kai can mu, eh, an buɗe littafi ya nuna aikin kowa. Mali hadha kitabi, wannan wani irin littafi ne? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙyale ɗan kaɗan ko mai yawa sai ya ƙididdige. Ka je Facebook ka zagi mutane, kai ka manta ka mutu, ranar lahira sai ka gan shi kawai a littafinka. Yaya har ɗan magana da na a Facebook ma, ɗan comment ɗin ma, ƙwarai kuwa ba da hannunka kai ba, ba kai ka rubuta ba, akwai bayani. Wa ya aike ka? Ba ce ka bari ba, ba a gaya maka ba. Mali hadha kitabi la yughadiru sagiratan, ko mun kankantan aiki, wala kabiratan, ko mun girman shi, illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Kowa ya tadda abin da ya aikata halarce, ba abin da za a bari cikin abin da ka aikata, duk gulman nan da ka sani. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka baya zalunta kowa, ba a ƙara maka ko da ɗigo ɗaya. Abin da ka gani kai ka yi abinka, kai ka zo da kayanka. Kamar kabari ne, yana ma mara bai ce leko ciki. Duk abin da ka tadda a cikin kabarin nan kai ka zo da abinka, babu abin da na zo maka da shi, ya rage naka. Wannan kabarin da ake magana fa, wallahi tana yiwuwa ba nesa ba za mu shige shi. Mutum nawa aka kwanta da shi ba tashi da shi ba? Mutum nawa ya sallama zan tafi to sai na dawo, bai dawo ba? Nawa aka yi bai zama mana wa'azi ba? Wani yana kan shugaban ƙasa ya mutu, wani yana kan gwamna ya mutu, wani yana mataimakin gwamna ya mutu, wani yana sanata ya mutu, wani yana reps ya mutu. Nawa aka yi? Me ba a yi ba? Wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To kaji, to yanzu an riga wannan aya waccan ta cikin abin nan tana abin nan sura kafin abin nan kafin suratu Maryam, sura da take kafin Maryam. Eh, ban ji ba. Eh, kafi kenan ko? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu sulu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wal batil.
اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Barakallahu fika. Ko dan ka tsaya saƙon ya fito. Allah ta'ala ya ce wa kullu insani, wa kullu insanin ko? Eh, kowane mutum. Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Allah ce mun sanya mashi abin recording, abin da yake taskaci, duk abin da yake aikatawa Allah ya riga ya makala ma shi. In ka isa ka cire naka. Eh, ko ina za ka shiga. Da yawa mun sha shiga gidan shugaban kasa ko gidan ka za a ce duk ku aje waya. Sai mu aje. Haba, ai akwai babban waya, akwai ta gaske, ta zamani, ta daidai da kowane irin zamani, wadda take updating kanta. Allah ya riga ya makalata. Wa kulla insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban. Za mu fito da shi ranar tashi alkiyama matsayin rubutu. Yalqahu, zai gan shi manshuran, a zube a gabansa, shimfiɗe. Ranan kaza ga watan kaza an yi kaza, ranan kaza ga watan kaza kun yi mitin wuri kaza, kun kulla kaza, rana kaza lungu kaza kuka shiga kaza kuka yi duka gaya nan gashi rubuce.
Amma saboda tsaye da hujja sai Allah ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma. Karanta littafinka kai da kanka ka fa zaɓi gidan da ya dace da kai, gidan da ya dace da wannan rubutun. Yaya yanzu don Allah ba za ka yi tunani don wannan ba? Wanda yake wannan tunanin zai ɗebi kuɗin mutane ya kai wa turawa? Mai wannan wanda yake da wannan gabansa da yawa kuna damuwa in kun ga masu kuɗi, masu kuɗi ake ta ko 'yan siyasa da manyan masu kuɗi, idan kun gansu suna hawa manya-manyan motoci abin yana damun ku ko? Ha, ya daina damun ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so azabtar da su da wannan dukiyar ne a duniya. Da yawa mafi yawan masu arziki, ban ce duka ba, amma wallahi mafi yawa arzikin ba na halal ba ne. Mafi yawa a yau masu arziki ba na halal ba ne. Ko in fasara ko ba haka ba? Mu ɗauka masu sana'ar hannu, babu wanda Allah ya bashi daman cin halal fiye da kowa irin mai sana'ar hannu. Yau idan ka kira Tyler ya zo ya baka quotation estimate abinda zai isa na 150,000, sai ya rubuta ma 400,000. Ba haka suke yi ba? Sannan kuma ku yi ciniki ka biya shi. Yanzu wannan ya za a yi ranar lahira ce yana so ya je inuwar annabi? Wannan na annabi ne? Wannan na annabi ko ya rataye carbi a wuya na annabi ne? Ko ya sa wandonsa nisfu saƙi kai ko rubu'u saƙi ne na annabi ne? Eh? Idan ka kira mai fenti shi ma ya ma yadda ya ga dama. Bakanike abinka bai lalace bai ce ya lalace, ya cire naka ya sayar ma wani, kuma ka karɓi kuɗin ka je siyo shi ₦500 yake ko 1,000, siyo shi a 2,000. Ko ba haka ba ne? Kuma ya zauna a zagi shugaba da shi. Dama wannan ai sai dai to mutumin da ya je shagon mai shayi a fasa mai kwai uku, a haɗa mai da indomi da katon biredi yana ci, maimakon ce alhamdulillah sai ce kai ƙasar na ana shan wahala. Ko ba haka ba? Bi ma'ana ba zai gode wa Allah ba sai radda Allah ya janye tallafinsa, sai Allah ya cire mai subsidy. Ba radda zai gode wa Allah sai Allah ya janye subsidy. Wannan kwan da yake ci ya gagara. Ai yau in ka lura abinda muke ci muna yara yanzu ba a ci shi. Mu duk mun tashi gidanmu za ga dogon gwangwanin madara zungurere irin su gesha ɗin nan. Gesha duk wanda ya kai shekara 35 40 ya san an ci daɗi, amma yanzu ana shan ƴar karen wahala. Saboda ne ana cin daɗin ba a cewa Allah an gode. In na samu dama zan yi muku muhadara akan an-ni'matu baina shukri wal kufr. Mu riƙa gode wa Allah. Yanzu wannan abin da nake faɗa wani zai ce 'yan siyasa sun man kuɗi. Wai ba dama malami ya faɗi gaskiya sai a ce 'yan siyasa sun ba shi kuɗi. Ba kuɗi suka bani ba, azurta ni suka yi. Ba iya kata kenan ba? Eh. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka 'yan uwa, magana ba karama bace. Magana ba karama bace. Muna roƙon Allah ya ba mu iko mu gyara ainihin wannan kuskure da ake ta yi mana ishara zuwa gare shi. Ranar tashin alkiyama waɗanda suka yi katobara sai sun tasan ma gidan wuta, sai Allah ya ce waqifuhum innahum me Allah zai ce a tsaye da su.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Sai ya ce
وقفوهم إنهم مسؤولون.
malakum la tanasarun.
ما لكم لا تناصرون.
Sun miƙa wuya.
بل هم اليوم مستسلمون.
Allah ta'ala zai tarkato waɗanda suka yi zalunci, bi ma'ana waɗanda suka ƙetare haddi, suka tsallake inda Allah ya ce su tsaya, sun ƙetare. Da su da matansu da suka ƙetare tare da su.
Allah zai ce ku nuna musu gidan wuta, ku nuna musu hanya. Wuta can Allah ya tura su, amma ba su san hanya ba. Sai Allah ya ce wa mala'iku fahaduhum, ku nuna musu hanya. Idan tafiya ta tafi sun yi nisa, Allah ya ce waqifuhum, kai ku tsaye da su. Innahum mas'ulun, za a tambaye su. Allah ya ce malakum la tanasaru, me yasa yau ba za ku taimakekeniya ba? Yadda kuke haɗa nan ku haɗa nan a kifar da wane, ku haɗa nan da nan da nan, wane ya ci zaɓe ku ƙwace, ko ba haka ba? Kuke da sarki, kuke da alƙali, kuke da lauya, kuke da san san, kuke da kaza, duk a duniya kun haɗa kai kun kifar da wani, kun ci haƙƙin wani, kun zalunci wani, kun ba wani karan tsaye, kun taimaki juna a wajen saban Allah. A yau sai Allah ya ce malakum la tanasaru, yau ya ba za ku yi taimakekeniyan ba ku cimma abin da kuke so, wuta za a kai ku, ku yi taimakekeniya ku gaba ku je wutan nan ba. Sai su kasa ba da amsa, sai dai su kasa da kai. Sai mala'iku su ce wa Allah bal humul yawma mustaslimun, ya Allah waɗannan yau sun miƙa wuya sai yadda aka yi su. A yau babu wanda yake ba da gudunmuwa Najeriya tana shiga bala'i irin lauyoyi. A zan maimaita, ba barista kake ba ko kai ne baƙar riga, wallahi gaskiya guda ɗaya ce, ba barista kake ba ko kai ne baƙar riga. Ai ka san ita ce da shi'aru ko? Ba waɗanda suka cuci ƙasan nan a yau irin lauyoyi da alƙalai. Tsarinmu na judiciary is totally collapse, is totally corrupt. Kuma gaskiya gaskiya ce. Yau kawai ka je a yi ƙarya ka ci zaɓe ka gani, sai ka samu san guda 10 suna kare ƙarya. San, san, san. Senior advocate of Nigeria, amma yana kare ƙarya. Alƙali a ɗuma masa daloli ya gyara gilashi, sakin layi na kaza cikin baka wajen baka bayan kaza an yi kaza da kaza ne, yanzu dai daga ƙarshe wane kawai ya ritainin kujerarsa shi ya ci zaɓe. Ba haka ake ba? Shi yasa Allah ta'ala ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ce ku ɗinnan dai, ku dai ɗinnan jadaltum anhum fil hayatid dunya, a duniya ku kuka tsaya masu, ba su da gaskiya kuka ƙwace su. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai yi jayayya da Allah ya ƙwace su gaban Allah yau? To ai san din gashi tsaye ba wando sai loba, ga san tsaye, ga alkali tsaye, ƙarya ta ƙare. An zo wajen an yi wa mai dame ɗaya sata, magana ta ƙare, ga su tsaye. Allah zai ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid duniya. Ba kai ne mai kare 'yan siyasa ba, to yau zo ka kare shi. Abinda ka kare shi a duniya a gidan rediyo ka ce bai yi ba, yau gashi an tabbatar da laifin a babbar kotu ta ƙarshe, kotun Allah ya tabbata ya yi. Ya kai malam zo ka kare shi, ya kai alkali zo ka kare shi, ya kai san zo ka kare shi. Jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, tana ce amman yakunu alaihim wakila. Wa zai tsaya musu? Wa zai tsaya? Da haka lauyoyi sun taka rawa wajen kashe ƙasar nan. Wannan ita ce gaskiyar da ba daɗi. In na ce lauyoyi, ina nufin lauyoyi da alƙalai da ire-iren wannan ƙungiya. Ɗan sanda in ba wanda ya ji tsoron Allah ba ka ce mugun bawa, sai da wanda ya ji tsoron Allah ka. Ai mu gaba ɗaya ba kai ka ce ba mu da tsarin 'yan sanda. Ɗan sanda tsakaninka da shi kuɗi ne. Idan ka kawo ɗan sanda ƙara an cuce ka, abin da yake kallo nawa ka zo da shi fara ajewa tukun kafin a yi in ma saurara an cuce ka. Ka kira ɗan sanda gidanka ana ma fashi da makami, ya ce motarsa ba mai, ka turo mai na mai sai ya zo. Bayan an ɗaukai aiki a ƙasar an bashi albashi. Aikin hajjin bana irin askar ɗin nan 'yan sandansu Mutane ba su gane hanya ba, ya musu jagora a ƙafa nisan guri har sai da ya kai su harami a ƙasa yana ta zufa. Da aka yi harami suka ga sun zo, yanzu kun gane, eh za ku gane gida daga nan, suka ce za su gane. Suka dan haɗa wani abu suka bashi, ya ce ina, sai dai shi ya taimake su. Ba a mai tarbiyyar karɓan kuɗi ba dan ya taimaki wani. Mu a Najeriya ɗan sanda mugun bawa ne. Akwai 'yan kaɗan na ƙwarai, amma saboda shaiɗanun da ke ciki ba a gane na ƙwaran. Kuma in an faɗa ku ce ba haka ba ne, kun daɗe ba ku haɗiye mu ba, tsoron ku muke ji. Ai taro majamu'a ce ta ɓarayi, ko ba gaba? Da za ka rantse daga kan shugaban ƙasa Tinubu hakan sila duk ɓarayi ne, in ka rantse baka kafara. A Tinubu ba ɓarawon ba ne? Ai magana ce ta sata kuɗin jama'a. In ba sata baya za a ce titi ɗaya za a yi shi tiriliyan 17, duk kilomita ɗaya kusan 4 biliyan. Wace irin ƙasa ce wannan? Kilomita ɗaya 4 biliyan zinari za a narka? Ga ƙasashe ana yin gada a kuɗi ɗan kaɗan, gada, bridge. Matsalar ku yi haƙuri, za mu haɗa a gaban Allah. Annabi ya ce satakunu ba'adi afaratan, bayan ban nan za ku ga fifita kai. Mutum ya sayo kanshi jirgin ruwa, wai ɗan shekara 80 ne ya zo a sai mai jirgin ruwa. Kwaɗo ne kai? Eh? Kwaɗo ne kai? Jirgin ruwa? Ga mutane na jin yunwa. Wannan bai ishe shi bai ce a sai mai jirgin sama, a sa ɗayan kasuwa. Har yanzu ba a sai ɗayan ba, amma sabon an riga an saya da kuɗin wanda suke da kuɗin mayin wata. Yanzu in aka tafi lahira da jirgin ruwa da aka sai wa Tinubu, da jirgin sama da aka sai wa Tinubu, da kuɗin jama'a da ake ɓannatarwa a kan Tinubu da gwamnoni da sauransu, kai kana ganin za ka iya kare shi gaban Allah? Za ka iya? To ka kare shi. Allah ka gyara zuciyarmu, ka zaunar da mu lafiya. Wannan fushi ne. Amma duk wanda ya barna, wallahi lauya shirye yake kare shi. Lauya, akwai cikin lauyoyi akwai mutanen kirki fa, akwai na ƙwarai fa, amma su ne kaɗan. Wannan jiru la yuqas. Akwai na ƙwarai cikin lauyoyi waɗanda ba sa shiga cikin haramun, amma 'yan kaɗan ne. A 'yan siyasa akwai masu tsoron Allah, amma 'yan kaɗan ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Za a tambaye su akan zaluncin bayi da ayyukansu da abin da suka kasance suna aikatawa nan duniya. A wannan rana, wato rana, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Rana ce da harshen su zai ba da shaida lallai abu da ake tuhumar su sun yi, hannunsu ya ba da shaida sun yi, ƙafafu su ba da shaida an yi. Iyakarta. Wallahi jama'a, kada ka yadda ka je lahira da haƙƙin wani. Kada ka yadda ka je me lahira da haƙƙin wani. Kama je da iya naka kai da Allah, amma in wani ya shigo ko ɗanka ne, wallahi bai yafe maka. Duk wanda kuka tsallaka lahira yana bin ka ƙwandala, wallahi sai ka bashi, bai ƙyale maka. Ɗanka wallahi bai ƙyale ka, babanka bai ƙyale ka. Ko da ya tsallake har ya samu raran lada, kai kuma ɗaya kake nema ka tsallake, ya baka ɗayan nan ka tsallake, wallahi bai baka. Wato lahira bala'i ne mala, lahira bala'i ne a lahira. In ka taɓa ganin masifa mai sauƙi ne sai da kaga ta lahira tukun. Lahira idan za mu gyara tun muna da ikon gyara, mu yi mai mu gyara. To kaji, idan aka tattara masu laifi aka jefa su a wuta, shine Allah ya ce wahum yastarikhuna fiha rabbana.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Sai ya ce
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Fadhuqu.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wahum yastarihuna fiha. Wannan labarin da muke yi a masallacin nan wallahi zai maimaito a filin alkiyama. Wahum yastarihuna fiha, suna ƙugi, suna ƙara a cikin ina? A cikin wuta. Idan an shiga wuta ana ƙara, ana ƙugi, ana jin bala'in azaba, suna cewa rabbana akhrijna, ya Allah ka taimake mu ka fidda mu daga wannan bala'i, ka mai da mu duniya, na amal salihan, za mu yi aikin ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'mal, banda aikin da muke za mu canja aiki. Eh, ya Allah mai da mu duniya, ba za mu gidan giya ba, mun yi nesa, ba za mu duk inda za a saba maka ba, ghairal ladhi kunna na'mal. A ina maganar take? Sai Allah ta'ala ya ce awalam nu'ammirkum, ashe ba mu rayar da ku ba shekara 60, 70, 80, 40. Yawan shekarun da muka ba ku ma ya tazakkaru fihi, wanda sun ishi mutum ya yi tunani. Man tazakkara, ga duk wanda zai yi tunani ya yi tunani. Banda wannan ma waja'akumun nadhir, na turo muku dan gargaɗi ya gargade ku, ba a yi ba, ba a yi ba. Awalam nu'ammirkum. Yanzu idan muka je lahira, mu da muke zaune a masallacin nan, mu je lahira, me za mu gaya wa Allah? Bai ba mu dama ba? Bai ba mu shekaru ba? Menene Allah bai mana ba? Allah ya baka ido biyu, kunne biyu, hanci gaya, baki gashi. Maimakon mutum ya amfani da harshen da Allah ya bashi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani, amma sai rana ta fito ta faɗi bai faɗi ba, amma ya zagi wani. Ko da ɗan siyasa ka zaga, ranar lahira zai biya ka kuɗinka da ya sata, kai kuma za ka biya shi zagin shi da kai. Kowa ya ɗiba cikin natsuwa. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi, ba mu rayar da ku ba. Annabi ya ce a'azara Allahu mru'an hatta balag ko balaga 60 aman. Duk wani mutum da ya rayu shekara 60 Allah ya gama bashi uzuri. Shekara 60, amma yanzu za ka ga dan shekara 60 sai a shar, ba abin da ya iya. To ai wanda ya taso a abu akan shi zai tsufa. Sai zagi. Bai iya sallah ba, shekara 60 bai iya sallah ba. Yau da za a rufe ƙofar nan a ce mu yi bayanin alwala, faɗuwa za mu. Mu yi bayanin sallah, faɗuwa za mu. Mutum zai iya biyan naira miliyan 8 ya je aikin hajji, amma bai iya komi ba. A aikin hajjin bana na sha mamaki. Wallahi dole ne na hakan ta zo ta ɗau mataki. Duk wanda zai je aikin hajji kafin wata 6 a zaunar da shi ya koyi aikin hajji, ko da practical ne a aikace. In bai iya ba a disqualifying din shi, ya bari next time ya je. Da ya je hajijiya gara a maida mai kuɗin shi ya ci abinci. Dan bai iya ba, kuma bai iya ba. Haka muke sallah ba mu iya ba, kuma mun yadda ba mu iya ba. Allah ce ba mu rayar da ku ba abin da ya kamata ku yi tunani. Da an tashi za a yi wa'azi a masallaci, ana cewa a'udhu billahi sai mu ce tashi fita, kai ka ce shine shedan nan. Wai me yasa za a yi wa'azi? In ba a yi wa'azi ba me za a yi? Yanzu zaman da muke a masallacin nan muna cikin sallah ne, a cikin sallah muke. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya sallah ya zauna a masallaci zaune, fa huwa fi salati, yana cikin sallah ne. Mala'iku suna cewa ya Allah ka gafarta mu wannan bawa naka, ya Allah ka ji kansa ka biya bukatunsa. Amma da an ce maka ana assalamu alaikum sai mu waje. Mafi yawan mu daga wanda zai je kallon talabishin sai wanda zai je gulma. Ɗaya ɗaya suke wa kansa abin kirki. Me amfanin fitan in ka fita? Shaidan ba zai baka ba, zai ta tsikarin ka, tashi ka fita, ga abokinka can ku je ku tafa, je ku yi fira, ba shi ne ba? Shi ne. Wannan zaman da muke a masallaci ana karanta alƙur'ani ana fassara shi, ana karanta hadisai ana fassara su. Annabi ya ce mashtama a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Ba a taba samun wasu mutane su taru A wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, masallaci ba, suna karanta Alƙur'ani, suna darasinsa a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face sai Allah ya sauka musu da natsuwa, mala'iku su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace su a wurin sa, ya ce kun ga bayina can a masallaci kaza, unguwa kaza, sun zauna suna sauraron tafsirin Alƙur'ani, sun zauna suna sauraron zikiri, suna karatu, suna addini. Jama'a, musamman matasa, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Kada mu bari mu je lahira ba mu tsina na komi ba da za mu nuna. Akwai asara, akwai damuwa idan ba mu yi abin da ya kamata ba. Ku dai ba za ku ce mun lokaci yayi ba ku? Eh? Yau ban san tsarin ku ba, ni sai a ci gaba har safe. A in ka ji mutum yana cewa sai gari ya waye, ta zuru ne, ta zuru. Eh, ba mata da haka dan shi dan ta shi a ci gaba ko? To matasan mu, Allah ya aurar da ku. Matasa, Allah ya rufa maku asiri ya aurar da ku. Matasa, Allah ya kawo muku natsuwa. Wanda bai da mata bai cikin natsuwa, yana nan kullum sai calculation, sai tunani, kuma daga ƙarshe ya ƙare a zero ne amsa. To ai bai ai zero ne, ko ba haka ba? Yawwa, 1 times 0 menene amsa? Ana ganewa? 1 times 0, eh? To haka abin yake. Kawai in za ka yi aure kai. Wallahi jama'a, ina faɗin wannan ne saboda ƙarfafan matasa. Da mun biye da yanzu ba mu da aure. To kaji, muna yara 'yan shekara 19 muna yawon neman ilimi, Allah shi da mu sai muka yi aure. Na shiga shekara 20 ina ɗan yana shekara ta 20 ina da mata. Shikenan, ka je da aka yi. Ina ɗan shekara 21 muna zaune aka zo mun da bushara an haihu. An gane ai. Kuma tun daga wannan lokacin Allah yake tare da ni, yana rufa mun asiri har inda yau take. Ana ganewa? A yanzu a rana sai in ciyar da sama da mutum 60 masu cin abinci a tukunyata, sama da mutum 60. Kuma duka wannan cikin rufin asirin Ubangiji ake. Bai hana ma taimaki wani. Duk wanda zai tsorata ka, alaysa Allahu bikafin abada wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Akwai wanda ya kira ni ya ce kai you are very intelligent, amma ka kashe kanka, ka je ka yi aure. Wallahi wannan sai da ya dawo abin tausayi. Ni ne ban zama abin tausayi ba, shi ya zama abin tausayi. Wai gani yake komai naka ya mutu da kayan aure. Haka ake ga matasa, wai ba a haɗa karatu da aure. A mu haɗawa muka yi, kuma duk muka yi abin da za mu iya. Da haka matasa, in za ku yi aure kawai ku je ku yi aure. Kana zuwa ana karatu kuna sai gari ya waye. A ku bari a tashi masu iyali su je wajen matansu. Yawwa, ku kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa gaskiya, na so mu taɓa su, musamman faɗin Allah ta'ala fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Sai da Allah ya rantse ya ce wallahi, Allah ya rantse da kansa ya ce kowa sai Allah ya tambaye shi. To ga amsa nan gaba, ya ce amma kanu ya abin da suke yi, abin da suke aikatawa. Yanzu don Allah, da za a ce ka zo ka wuce gaban Allah ko ba tambaya, ya za ka ji? Eh? Bari ma ɗan ƙaramin misali. Ɗan soja fa za a aje wani yaron ma ka haifai soja, ana gosulu, ya zo ya tsaye ɗan sa baƙin gilashi, ya ga waye zai saba ya bashi kashi. Sai ga mutane suna bi a hankali a hankali suna wucewa, kamar a ce zo nan. Yana tsoron ɗan wannan yaron. To shi ko Allah shine aula a ji tsoronsa. Wannan ɗan uwanka ne mutum, kila ma ɗanka ne ko abokin ɗanka. To da Allah ya rantse cewa sai ya tambaye mu, wannan tambaya tana nan. Baki ya saba ƙarya. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim Wa tukallimuna aydihim. Bakin Allah zai sealing ɗinsa. Ranar lahira ba tashi ba baki, Allah ya rufe shi. Bi ma'ana ba zai iya magana ba. Naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Hannu ya ta bayani, kafa ta ba da shaida, ni da ni aka taka aka je waje kaza aka yi meeting. Duka za a yi duk abin da mutane suke yi har a waye gari. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ya ke fatar mu, me yasa kike shaida akan mu yau? Ce an daka Allahu allazi an taka kulla shay. Shi yasa muka ce wannan muhadara al musa'alatu wal muhasaba, yawmul musa'ala da yawmul muhasaba. Menene shirinka akan ranar da za a tambaye ka? Idan an tambaye kan kuma a yi maka hukunci, ka shirya? Dukkanmu nan kowa ya san in aka ce gobe ana final exam, final exam, duk fa wata exam da za a yi a Najeriya, duk bala'inta, in ka faɗi akwai menene kuke cewa carry over, akwai menene receipting za ka yi. Haka ne? Wallahi ban da lahira. Duk wanda ya faɗi a lahira ba receipt. Wanda ya faɗi a lahira ba receipt. Allah ya gyara zuciyarmu. Kuma zan rufe mana da wannan akan 'yan siyasa, mu daina samun over expectation. Bahaushe ya ce sa ran ƙoshi shi yake kawo mai. Wallahi in kana zaton ɗan siyasa zai taimake ka, kana wahalar da kanka. Ba a gina siyasar akan tausayi ba. Siyasu da ake a duniya kamar kala biyar ne, irin su monarchy, dictatorship, democracy, waye-waye da sauransu, ko zo an san su. Wayannan abubuwa sun kawo su ne lokacin da suka janye hukuncin musulunci. Kamar yadda in ka karanta littafin da ake ce Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na Fatahiyya Khan, akwai shi na turancinsa, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya by Fatahiyya Khan. Idan ka je chapter 14, wanda ya magana akan our organizational diseases, ya magana akan shura, we consider system of governance in Islam stands. Many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. Ya yi maganganu da ƙarshe ya ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Ita demokradiyya fa an tsokano Allah ne. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Wato 'yan demokradiyya sun naɗa kansu ne mukamin Allah, shi kuma Allah sai ya nuna musu gazawarsu. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people, kaji magana, it makes the people the source of authority. Su ne source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed by Allah, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Idan buƙata ta taso, we are the ones to change, not the system. Tsarin Allah yana na haka. Shi yasa shari'ar musulunci salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. To da suka cire, sai suka kawo demokradiya, suka kawo siyasa, waye da sauransu. Shi tsarin musulunci yana nan between dictatorship da kuma democracy. Democracy ta ba mutum dama ya zama Allah, ya yi shegantaka. Shi kuma dictatorship ya matsa mutum, ya hana shi yanci. Shi ko musulunci yana na tsakiya, bai baka dama kai da kaga dama, kuma bai hana ka dama yin wasu abubuwa ba, yana nan tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Shine musulunci, shine musulunci. Zaka tsarin gashi. Amma wa'annan 'yan siyasa, in kana karance karance ka san su, ba su da daman su taimake ka, kuma ba za su iya ba ko suna son su taimake ka. Yau da za ka zaɓi limamin masallacinku, ka zaɓe shi a matsayin ciyaman, ba a shekara ɗaya sai ka fara zagin shi. Ba shi ba ne tsarin ne bai isa ba.
Tsari ne da za a saiwa shugaban ƙasa cokali na biliyan kaza, cokalin gidan shugaban ƙasa da cokali da kaza za a sai mashi. A ce haka doka ta ce a yi, a bar wannan da yunwa, a sai ma wannan cokali. Shekara mai zuwa cokalin bai lalace ba, a sake sake mai cokali, a sake barin wannan da yunwa. Haka tafiyar take, shine kawai. Shi yasa suka ce the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Yaran zamani, kuku yi tsammanin fassara muku fa, wannan kowa iya. Da larabci ne sai a fassara, amma wannan kowa iya. Wa inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Haka suka faɗa, da siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Siyasa da halin ƙwarai, a ce kana siyasa kuma kana halin ƙwarai, suka ce ba su haɗuwa. Su da suka kawo ta fa, ba ni nake faɗi ba, e ba ni na karzo ban bara ta ɗaya aka bani. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in wal hakimul muqayyad bil akhlaq. Duk wani shugaban da ke da halin ƙwarai laysa bi siyasiyin bare, bai kware a siyasa ba, in dai kirki zai yi sai ya zama Maradona. Laysa bi siyasiyin bari'in. Da haka ma wa huwa lidhalika ghairu zasikin ala arshi, dan haka ma ba zai daɗe a kujerarsa ba. Ka duba Murtala, ba dai ƙasa zai gyara ba, ba ya ɗauko zai gyara ƙasa ba. Wata nawa aka tuntsurar da shi a wancan lokacin da Buhari ya zo zai yi kirki? Wata nawa aka tuntsurar da shi? Shi ma wata 10 ne ko 20 da. Duk wani, ka duba su Sardauna, kisan gilla ma aka yi musu. Duk wanda ya zo da kirki a cikin tsarin za a tuntsurar da shi. Amma idan mutum ya zo yana tsula tsiya, sai a ce ma ya shekara 10 yana yi ko 30 yana yi. Sai suka ce labudda li talibil hukumi, dole ne duk wanda yake neman shugabanci a demokaradiyya, min al iltija ila al makari war riya'i, dole ne ya iya makirci da riya. Ya muku kaza dan ku zabai, ya muku kaza in zai raba mashina, ya kira 'yan gidan rediyo, a ɗauki mashinan ta sama, a ɗauka ta ƙasa. In ya zo ya muku ɗan bohol, a ɗauki hoton shi ta sama, a ɗauka ta gefe, a ɗauka ta ƙasa, can ma a dago sama, abin nan ya tsaya a ɗauke shi haka ne. In dai ɗan siyasa ne, to sai ya yi iltija ilal makari war riyayi. Saboda me? Fa inna shama'il al insaniyatul azima, halin mutum na gari na ƙwarai, min al ikhlas wal amana, na yi dan Allah da kuma amana, tasiru raza'ila fi siyasa. Kaskanci ne a siyasa ka ce kai mutumin kirki ne. Akwai wani matashi can wajenmu, dan majalisa reps ne, dan gidan tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufai. Yana da wani yaro, wa yake? Wani yaron shi da yanzu reps ne, Bello El Rufai. Bello El Rufai, haba, da yake yaro ne da ɗan sauran shi, kuma bana ya zo sai ya tashi tsakiyar majalisa ya ce idan kwamfuta da motoci ba su lalace ba, mu daina siya, mai amfani da kuɗin a 'yan ƙasa aiki, mai amfani da na da. Ai wannan yaro, to ɗayan biyu, in ka ga ya sake komawa gun nan, sai dai Allah. Ba dai sun gano yana ɗan sauran tausayi ba. A to shi kenan, nan gidan tausayi ne. A wai yana ba da shawara ne, ɗan gidan El Rufa'i, Bello El Rufa'i, wai yana ba da shawara duk kwamfuta da bata lalace ba da kuma fonica da aka yi musu wanda bai lalace, duk a bar wannan, a tura kuɗin aiwa 'yan ƙasa aiki, in ji Bello El Rufa'i. Saboda tsabar karambaninsa bai san irin gidan da yake ba. Eh, yawa ana ganewa. Wannan maganar da ya yi, duk yadda za a ce ya faɗi firamare tun ma can, a tuntsurar da shi, a huta da shi. In ko ya tsallako, to za a saye da za a yi na aka da shi. Saboda in dai kai na ƙwarai ne, baka kai labari. Ko kuma ya canja ya zo ya bi. Wai if you cannot beat them, you better join them. Eh, yadda kai join ɗinsa a nan duniya, haka za ku shiga wuta tare. A shine matsalar. Eh, if you cannot beat them, you better leave them. Karatun shine if you cannot beat them, you better leave them, but you better join them. A'a, you better leave them. Eh, kaɗan wannan ɗan gutsuraren turancin wallahi ya fi maka. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka wai me yasa na kawo muku wannan? Kuna sa ran wa'annan mutane za su taimake ku. Kullun zuciyarku tana zafi, kuna zage-zage. Ku rabu da su, ku bautawa Allah. Ɗan shekarun da ya rage, ku bautawa Allah, ku mutu da imani. Wayannan mutanen, in ka ga wani abu sun maka shi 'yan siyasa, Allah ne ya kwato maka.
Kawai ka rabu da su, ka bi Allah. Amma azzalumai ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Sai mu kwana a nan saboda yanayi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.